Daga cikin malamanmu akwai har waɗanda suke ganin cewa ma kamar yadda ya zama wajibi a raka'a a karanta suratul fatihatul kitab, suratul hamd, a karanta da suratul fatihatul kitab, ba wajibi ba ne a raka'a, raka'o'i biyun farko na fara sallan farali, yawa in ma su bahi mai raka'a biyu rak ko kuma sauran da akan yi biyu a ƙarasa, inda ƙarasawa in kana zaman gida, in mai huɗu ne ko mai uku, mai magarba mai uku, to biyun farko na kowace sallah farali dole ne a yi fatiha da sura. To akwai wasu da suke ta kai suka ce ai dole ne a karanta qul huwallahu ahad. To har ma sai zama magana ya halatta mutum ya karanta wata sura a sallah ba qul huwallahu ahad? Eh, ana cewa ya halatta. Kaga wasu debate din nasu yayi tsanani, suna ganin ba wani abu ne ya kawo haka ba illa wasu rayoyi masu firgitarwa game da karanta qul huwallahu, wanda yake cewa wanda ya sallah sau kaza bai karanta qul huwallahu ahad ba to kaza kaza, kuma maganar da ban tsoro zaka kai ya kai ya kai ya kai ya kai a ce da ce ya kai makin Allah baka bauta Allah ba, ya kai karatun ka yau duk surorin ka ba qul huwallahu ko ɗaya. Wato lazim ne don haka zaka ainihin karatun su so da yawa da qul huwallahu ahad. Har ma an taba cewa Imam Ali annabi ya taba aikan shi tare da waɗansu ba'adin sabon suka tafi, zai dawo ya tambaye su yaya, suka ce to komai dan Ali dai lafiya lau, illa dai a sallah qul huwallahu kawai ke karanta. Sun suna ganin kamar mu ba mai ka karanto masu sai karanta qul huwallahu kawai kowace sallah. To sai manzo Allah ya musu bayanin lalle wannan ba ƙaramin daraja ba ne karanta qul huwallahu ahad. Ne ba zan iya karanto muku in su daga wayannan farorin sun cika yawa ne na qul huwallahu ahad. Akwai bayanin cewa tana daidai da sulusun Qur'ani ne. Akwai wani ruwaya na gani na Salman al-Farisi da wata na ya ce, annabi ya ce wane ne yake azumin duk zamaninsa? Sai Salman Farisi ya ce ni ne ya Rasulullah. Wane ne yake sallan duk darensa? Salman Farisi ya ce ni ne ya Rasulullah. Ya ce wane ne kuma yake kullum yake soke alkur'ani? Ya ce ni ya Rasulullah. Sai wasu ba'alin sabai suka ce haba, wannan wani irin alama ne wannan ba farisan yake gaya mana? Yi muna gan shi yana ci abinci ya ce wa shi kullum azumi yake. Sannan mukan gan shi yana bacci, wai kuma ya ce wai duk dare wai sallah yake. Kuma mukan gan shi wani lokaci ma yana magana, yana ko yana zaune shiru, wai kuma amma shi kullum sauke alkur'ani yake. Sai manzo Allah ya yi murmushi ya ce ka daina ja da Salman, tambaye shi me yake nufi. Sai ya tambaye shi me ne ce inda ka ji na ce ni kullum azumi nake, to ai ina azumin kwana uku ne kowane wata, sai kuma in Sha'aban da Ramadan ya zo sai azumce su. Kaga Allah kuma ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsala, kaga na azumin duk zamani. To kuma inda na ce ina kwana ina sallah ne, na ji manzo Allah ya ce wanda ya kwanta da tsarki kamar ya kwana yana sallah ne, saboda haka bana bacci sai da alwala. Inda kuma na ce maka kullum ina sauke alqur'ani, ai na ji manzo Allah ce qul huwallahu sulusun alqur'ani ne, to ina karanta su uku. Ya gani? To ka gani. To kai wayo irin na Salman al-Farisi insha Allah. Sulusun alqur'ani. Akwai wani dan tsibbu da ya taɓa zuwa ya tambaye ni tambaya, ya ce wai yakan karɓi kuɗin mutane akan za a karanta alƙur'ani a sauƙi, sai su ba shi kuɗin a sauke alƙur'ani, sai ya karanta ƙulhu Allah su uku. Ya ce in ya ce musu a sauke alƙur'ani za su ba shi kuɗi mai yawa. To kuma tun da ƙulhu Allah uku dana da alƙur'ani, to ya kenan? Sai ya ce lallai a ranar kiyama sai ka amayo da kuɗin don ka yaudare su. Ko da ka je ka mayar musu da kuɗin su, ka gaya musu ka karanta ƙulhu Allahu ne, ko kuma ka karanta musu alƙur'ani, don sun baka akan za ka karanta alƙur'ani ne duk kansa, ba za ka karanta ƙulhu Allahu su uku ba. Ya shiru, ba sake ganin shi ba. Eh mana ai yaudara ne wannan. Wani ya biya ka kuɗi akan za ka karanta alƙur'ani, sai karanta ƙulhu Allahu su uku. Ai ba alƙur'ani ka karanta mishi ba ko? Amma in fita ya karanta ƙulhu Allahu su uku za a bashi ladan kamar ya sauke alƙur'ani. To in ya sauke alƙur'anin fa za a bashi ladan ƙulhu Allahu uku ne? Kaga sai ninkin ma ninkin.
Kaga qul huwallahu uku na cikin Alqur'ani, kuma gashi ga ƙari. In mun ja bil hasan fa ashru amsalha, to in yana ashar amsal qul huwallahu, kuma yanzu yana ashar amsal Qur'an, kaga za su zama daidai. Wancan ma'anan yana daidai da Alqur'ani ba tare da annunka ba, ba tare da annunka ba. Amma aka nunka Alqur'anin fa, ai kaga yafi qul huwallahu uku kenan ko? Yawa. To insha Allah na san dai wayannan falalolin na so in karanto mana, amma ba zai yi ba. Gurin ma karatun ma gaba ɗaya na zuba a guje ne kawai.